So assalamu alaikum, barka da 'yan uwa, barkanmu da kuma dawowa ta da kuma kasancewa tare da ku a cikin wannan darasin namu na Laravel. Insha Allahu a yau za mu kalli wato ainihin namespace autoloading da kuma yadda za mu maida wato ainihin job listing namu, job item namu a cikin model. So da farko dai mu shiga. So kamar yadda kuke gani yanzu dai ga wannan abun namu, za ku ga duka yadda muna ta maimaita abun. Wato bai kamata a ce ma a nan mun maimaita wannan abun ba, bai kamata a ce mun maimaita jobs nan ba, tunda akwai jobs a nan mun maimaita shi a nan. So abin da zai faru, wannan zan ɗauki wannan variable ɗin da na kai shi a nan, zan cire shi, zan ɗauke shi zan kawo shi nan sama. So in na kawo shi nan sama, nan ma zan zo zan cire variable ɗin a nan. So na cire shi. So abin da zai faru wajen function ɗina a nan, zan zo in saka use, zan zo in saka use, sai in sa jobs ɗin, sai in sa jobs ɗin, sai in ƙara zuwa nan sai in kira jobs ɗin. So ya fi sauƙi a kan haka. Nan ma shi ma sai in mai irin yadda na yi a can wajen, wato zo in saka use. So za mu gani ya fi sauƙi. Ba zan je in duba abuna, zan yi refresh, zan ga har yanzu dai yana nan a yadda yake. Kun gani, har yanzu dai ga sa yanda suke. So ba wani abin da ya canja. So wannan kenan. Sai in dawo. So akwai wani abu, sai in dawo. Yanzu ina son in maida abun nan cikin class na job. Ina son in maida shi wannan job ɗin gaba ɗaya in saka shi a cikin class na job, yadda kawai zai dinga aiki ne a cikin class nashi. So ya za a yi in yi haka? So da fari zan zo in creating class, let's say class mai suna job. So ga class ya na no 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 no. In creating class mai suna job haka, sai in creating method, zan ce public static function, zan ba shi suna all. So sai in kwashe wannan abun duka in zuba shi a nan, sai in returning nashi, returning jobs. So yanzu gashi, ko ba haka ba? So yanzu idan zan kira shi a nan, yaya zan yi? So nan zan zo zan ce a job, sai in ce mene? All. So haka kawai duk yanda zan kira shi haka. Shi ma nan wajen wannan jobs ɗin zan cire wannan use ɗin, bari mu gani, ba amfanin shi yanzu, amfanin shi ya ƙare. Zan zo nan creating wani job variable jobs, sai in ce job all. So shikenan, zan ƙara cire wannan use ɗin a cikin wannan saboda yanzu ba amfanin shi. In ƙara komawa in kalli abuna duka, zan ga har yanzu kun ga gashi ba abin da ya wato ya canja, abin yana aiki normal abin shi. So yanzu ina son in creating model, in saka shi akan model. Ya zan yi in creating model? So model namu ƙa'ida yana nan ƙarƙashin wannan app model. So duk wani model file namu yana ƙarƙashin nan ne. So amma za mu iya, inda na faɗa muku cewa shi Laravel yawancin abubuwan shi idan za a yi amfani da su ana creating nasu ne ta hanyar CMD, wato command line interface. So ba zan je command line interface ɗina, gashi nan, sai in zo in ce PHP artisan make model, make model. Sunan model ɗina kuma mene? Job. Zan bashi suna job. So kai tsaye na yi haka, kun gani gashi yana ce ya creating mun model under mene? Models. So sai in koma models ɗin, kun ga gashi zan ga sabon file mai suna job, gashi haka. So wani abu da nake so in ɗan ɗauki ɗan ƙanƙanin lokaci in muku explaining akai shine namespace. So ta yiwu wasu ku daga cikin ku sun san namespace, sun san yadda ake amfani da shi a gefen OOP, wato Object Oriented Programming, wasu kuma ba su sani ba. So namespace ana amfani da shi ne idan ya kasance wato ainihin kana da classes da yawa a cikin site naka. So wannan classes ɗin da kake da su kuma kowane class ya kasance a classes ɗin suna mabambantan folder, suna mabambantan folder. So kaga idan akwai kana so ka dinga accessing nasu, so kai ya kasance ka dinga accessing nasu ta hanyar da wato ta hanyar old fashion way, ta hanyar amfani da include, require. No, no, no. Za ka iya autoloading nasu, wato duka ka saka su ka haɗa su waje ɗaya sai ka autoloading nasu. So already ana yin wannan autoloading ɗin ta hanyar amfani da composer.
Ta hanyar amfani da Composer. Idan mun duba Composer namu, za mu ga akwai PSR4 autoload, wanda akwai PSR4. Wannan PS4 ɗin wato ainihin yana zuwa ma wannan shi yana zuwa direct ne ta Laravel. Laravel ne suke aiki. Yana gashi Laravel sun ba mu wani, wato sun riga da sun mana autoloading abun nan ƙarƙashin app, ƙarƙashin wannan a folder ɗin mai suna app, sai suka bashi suna app key na app. So amma kuma sai suka wato ainihin defining folder mai suna app. Idan muka je muka duba folder mai suna app a nan, gashi nan, wannan shine app namu. Ga folder mai suna app, sai gashi ƙarƙashin model. So muka shiga ƙarƙashin model nan muka duba job namu, za mu ga mene namespace namu yana showing ina ne? Yana showing app models. So yana showing ce maka fa wannan file ɗin yana ƙarƙashin folder ne mai suna app, shi kuma akwai wani folder mai suna model a ƙarƙashin shi. To file ɗin yana ƙarƙashin model ɗin ne. Haka idan muka je mu duba kuma again bayan wannan mu shiga HTTP, za mu ga controllers, ga folder mai suna controller. Sai mu duba shi ma mu ga namespace nashi menene. Akwai folder mai suna app a ƙarƙashin shi, akwai folder mai suna controllers tukunna. So controllers sun yana cikin folder mai suna HTTP, HTTP ɗin kuma yana cikin folder mai suna app. So wannan shine fa namespacing da autoloading. So wannan kenan. Yanzu na creating model file ɗina, tunda zan zo zan yi bayani akan controller. So shi model, na manta ban yi muku bayanin model ba, duk da yake dai ba sai babu buƙatar in sake bayani akan shi, saboda a tun farkon wannan darasin na yi bayani akan model. Na ce muku yana a tsarin MVC, tsarin MVC. Yanzu mun ga view, mun ga view. View shine presentation layer, wato gurin da ake ganin duk wani abin da aka processing nashi a controller, shine ake ganin shi a view. Yanzu model shi kuma shine yake dealing da gefen database yake dealing da shi. Idan muka kalli wannan hoton da kyau, za mu ga ga view wanda na ce muku shine representation layer, ga controller. So kun ga asalin menene request din na zuwa ne daga na fara na zuwa ne daga view, ya je controller, ya je model, ya ƙara ya dawo. So wannan tsarin na architecture shi ce mai MVC architecture pattern. So wato model, view, controller. Yanzu mun ga view shine muka ta wato ainihin bayanin shi a darasin da ya gabata. Yanzu kuma za mu ga yadda za mu yi amfani da model namu. Controller kam shi ma mun riga da mun yi shi, amma duk da dai duk wani abun da kuka ga mun yi shi a wajen route ɗin nan basically shine controller, amma za mu zo mu yi controller under controller folders, wato under controller class mai zaman kanshi a nan gaba. So kafin nan yanzu kun ga wannan ya creating mana class kai tsaye ma har ya extending mai mene model. So yanzu za mu je cikin route namu, wannan method din na all ɗin nan shi za mu ɗauka. Za mu ɗauki wannan method ɗin, sai mu shiga cikin job model namu, sai mu pasting nashi. So muka pasting nashi, gashi public static function all. So wannan na ga yana bani error ne, amma zan mu ga zan dawo da shi job. Ba zan ɗauki job ɗin gaba ɗaya, class ɗin gaba ɗaya, sai in pasting na class ɗin gaba ɗaya. Yawwa, so yanzu gashi ya cire error ɗin. So dama abin yana extending ne, ba zan extending mai ɗaya, extend model. So ban san wannan error ɗin ba. Ok, ba zan cire extend model ɗin nan, sai in bari sai dan yi amfani da database tukunna sai in saka shi. So yanzu mu koma nan, gashi mun cire wannan class ɗin. Yanzu abin da za mu yi kawai a nan wajen, abu ɗaya za mu yi. Za mu zo nan ne mu ce use. Kar ku manta folder namu yana ƙarƙashin ina ne na model namu? Wato file namu na model yana ƙarƙashin app. A app ɗin ko yana ƙarƙashin models, sai ga job namu. Don haka za mu zo nan sai mu saka app haka. In muka saka app haka, sai mu sa wannan forward slash, sai mu saka model, sai mu ƙara saka shi, sai mu sa job namu, sai mu sa haka. Yanzu mun kira abin mu kenan. Yanzu idan muka je muka refreshing, za mu ga muna ganin shi kamar yadda yake a da, ba abin da zai canja. Kun gani? Babu wani abin da zai canja, kamar yadda yake a da dai gashi nan. So saboda har yanzu nan dai data ɗin ne dai muke ta modifying nashi, mu shigar da shi nan, mu fita da shi, mu shigar da shi nan. So wannan kenan a gefen. Yanzu akwai Yanzu wannan a nan wajen mu muna assuming wannan aikin gaskiya mun yi aiki da yawa a nan wajen. Ka duba, mun saka. Yanzu muna so mu shigar da wannan model din, wannan concept din, muna so mu shigar da shi cikin model, don dama shi model yana riƙe concept ne. So yanzu muna son mu shigar da wannan concept din cikin model. Yaya za mu yi? Za mu je cikin model folder namu, wato model file namu na job, sai mu zo mu creating wani function din, shi ma static function. Kar a manta, in baka creating static ba, to ka san yadda za ka yi ka accessing nashi. Static function, sai mu ce mene? Find. Mu ce find. So amma find din kuma ba by ID, find by mene? By ID, which is ID namu muna so ya kasance integer ne, which is integer zan rubuta a nan. So abin da muke so ya yi kawai ya returning mana abin nan namu, jobs namu. So zan zo in ce, sai in zo in ɗauko function ɗin, gashi ga abin a nan. So zo in kawo shi. So abin da farko da zan fara yi, so dole zan importing wato ainihin helper function na wannan array ɗin. So zan zo nan wajen, zan ce use illuminate, sai in ce support array. So na kira wannan helper function. Wannan kuma jobs ɗin already mun yi amfani da variable ne a can. So yanzu kuma ga shi, ga inda jobs namu yake nan, ga method ɗin da yake nan, method mai suna all. So kawai abin da za mu yi, tunda muna cikin class ɗin ne, muna cikin class ɗin ne, ko method ɗin muna cikin class ɗin ne, so nan za mu zo mu sa static, sai mu sa haka, sai mu sa all haka. Haka za mu yi. In muka yi, sai mu zo nan mu yi hakan nan, mu yi da shi haka. So shikenan, mun gama da shi. Sai mu dawo nan. In muka dawo nan kuma, za mu share wannan, za mu share wannan. In muka share shi nan, sai mu zo mu sa job, sai mu ce mene? Find by ID. So shikenan fa, shikenan abin da za mu yi. Sai mu ƙara mu dawo cikin wannan abin nan namu. Muna so mu bashi wato ainihin lallai ya returning abin da zai returning mana array ne, ya returning mana array. Mu saka shi haka, ya returning mana array. Yanzu kun gani, har yanzu gashi dai yana aiki. So in kun ga haka, ku san cewa mene? Aikin mu yayi kyau kenan, wato aikin mu yayi, gashi abu na aiki. So sai dai kuma fa akwai wani hanzari ba gudu ba. So wani hanzari ba gudu ba. Yanzu idan ya kasance kuma, tunda dai mun ga files namu, wato ainihin job namu, data da ke cikin job namu daga data ne daga kan ID 1 zuwa ID 5. Idan kuma aka samu ID 6 ko kuma aka samu wani ya shiga kaman ID 1000, so ya me zai faru kenan? So bari mu shiga mu ga abin da zai faru. Yanzu ga wajen ID namu nan, kan mu je da tsayi, mu ce ID 10 kawai. An sa ID 10, ha, to ga fa error ya faru. To yanzu ya zai mu solving wannan error din? So abin da za mu yi duba a kan shi kenan a yanzu nan insha Allah. Kasancewan muna so idan aka ba da wani abu wanda ba shi a nan a ba da error. So yaya za mu yi wannan? Error din yana nuna mana cewa return value din da ake returning nashi is not array, which is wannan error din ana ma ya gama, wato system din yana detecting nashi daga nan kenan, daga nan wajen returning array. Don haka daga nan sama kenan. Da haka in muka zo muka cire returning array ɗin nan, so zai ƙara ba da error din, amma error din za detecting nashi ba daga nan ba, zai detecting nashi daga kuma wani point daban, daga wani waje daban. Ba zan ƙara zuwa in yi refresh mu gani. So kun gani, yanzu kuma yana detecting error din. Yanzu error din ya wuce wajen, ya wuce matakin farko, har ya je matakin na kusan ƙarshe, wato har ya je cikin view. So yana detecting error din yanzu daga view ne. So amma dai ko ma ya ne ne, mu dawo da abin mu tukunna, mu dawo da wannan array din. So sai mu zo mu nan, nan za mu creating wani variable mai suna job. Sai mu zo mu ce if is not job, if is not job. So akwai helper function na Laravel mai suna abort, wanda shi ana amfani da shi ne idan kana so ka je 404 page. So sai ka aborting nashi, sai ka bashi kuma code ɗin da kake so ya je da shi a matsayin wannan abun response. So zo mu ce abort, sai mu bashi code na 404. So daga nan ƙasa kuma in ya wuce nan, mu yi return job.
So a so I think bari mu je. So da kun gani, kuma ka sa 10 zai bamu, zai kai mu 404 error zai fito. Dama mai na kasancewar Laravel suna da 404 page nasu, wanda insha Allah duka cikin darasin zamu ga zamu yi modifying wannan 404 page din ya koma 404 page namu irin yadda muke so. Yanzu bari koma jobs, kun ga gashi nan. So ina jin ta wannan za ku iya modifying. Ina jin darasin ya fara yi muku daɗi, ya fara shigan ku, kuma za ku iya wasa da code ɗin yadda kuke so kafin mu je wato a da darasi na gaba, inda za mu ƙara wato diving, za mu ƙara nutsewa sosai a amfani da Laravel, za mu ga su controller da shauransu. So fatan kuna lafiya, na bar ku kuma cikin ƙoshin lafiya.